الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah madaukakin sarki, khaliqus samawati wal ard. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira Muhammad dan Abdullahi alaihi salatu wassalam. Ina muku gaisuwa irin ta musulunci da farin cikin kasancewa ta a wannan babban wato markazi na musulunci, Imamu Malik Islamic Center a garin Maiduguri, jihar Borno. Gaisuwa ta musamman da girmamawa da jinjina ga ainihin wato uba kuma jagora, Shehun Borno. Gaisuwa da girmamawa ta musamman ga ainihin wato jagora, Shehun Dikwa. Gaisuwa ta musamman da girmamawa ga Shehun Fika. Gaisuwa ta musamman da girmamawa ga babban limamin Borno. Gaisuwa da girmamawa da fatan alkhairi ga executive governor na wannan jiha ta mai albarka, a mai girma Kashim Shettima da wakilcinsa ko wakilinsa. Gaisuwa ta musamman ga wakilin ainihin wato gwamnan Yobe, Allah ya saka masa da alkhairi, da bai samu halatta ba. Gaisuwa ta musamman da kuma addu'a da fata alkhairi ga chairman of the occasion, shine Alhaji Dr. Muhammad Indimi, wanda ya samu wakilin Alhaji Ali Zarma. Gaisuwa ta musamman da fatan alkhairi ga shugabannin Imamu Malik gaba ɗaya. Gaisuwa ta musamman ga manya-manyan malaman wannan jiha da kuma ɗaliban ilimi da ɗaliban wannan makaranta ta Imamu Malik. Addu'a da fatan alkhairi ga ainihin wato security personnel da suka halarci wannan taro. Da na yi manta na tsallake Shehun Bama, muna masa addu'a, da sauran manya-manyan mutane da ba zan iya irga su a matsayina na bako, a yi mun uzuri. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa albarka a wannan taro, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Abinda aka wakilta ni na yi magana a kai a gurguje a wannan taro shine magana akan wato ƙalubale da waɗannan jihohi namu na Borno da Yobe suke fuskanta bayan rashin zaman lafiya da aka samu da tashe-tashen hankula daga masu tada ƙayar baya. Matsalolin da aka fuskanta, ƙalubalen da ake fuskanta, da wanda ake ciki yanzu da wanda za su zo nan gaba. Menene ra'ayin musulunci? Menene shawarwarin da musulunci yake bayarwa don warkar da waɗannan matsaloli da kuma magance su? A gaskiya wannan maudu'i ne mai tsawon gaske, mai faɗi, wanda ba zan iya gama shi a wannan lokaci ba, kuma gashi mai gabatarwa ya zabtare mafi yawan lokacin. Allah ya saka masa alkhairi saboda yanayin da ake ciki. So zan taƙaice lakcar tawa a taƙaice, sai a haƙuri da abin da za a samu. Na farko, bayan godiya da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina faɗa cewa haƙiƙanin gaskiya duniya duka ta sani cewa waɗannan jihohi namu na Borno da Yobe sun shiga wani hali na tashin hankali da damuwa da wayyo Allah na shiga uku ni yasu, zubar da rayuka da ainihin wato asarar dukiyoyi wanda ya samu a waɗannan jihohi ta dalilin wannan rashin zaman lafiya da tashin hankali da aka samu. Babu abin da za mu ce sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake jarraba mutane, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah ya ce muna jarraban ku da sharri, muna iya jarraban ku kuma da alkhairi. A matsayin jarraba ce, amma dukan ku ga Allah za ku koma. Addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Wannan tashin hankali ya ɓata sunan musulunci a wurare da yawa waɗanda ba su fahimci me ke faruwa ba. Alhali musulunci ya kuɓuta, ba shi da hannu a cikin wannan al'amari kwata-kwata. Ba tarbiyyar mu ba ne ta addini zubar da jini ko na makamancin wannan.
So addinin Musulunci ya taimaka wa samar da zaman lafiya gindin zama, da shi ne ake iya yin komai da komai. Idan babu zaman lafiya, babu ci, babu sha. Idan babu zaman lafiya, babu ainihin wato kwanciyar hankali kenan. Shi yasa malaman Musulunci kullum suke ta bayanin al-ahkamul murtabita, hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da yaya za a tsare rayukan mutane, yaya za a tsare ainihin mutuncin mutane, ya za a tsare musu addininsu, ya za a tsare musu hankalinsu, ya za a tsare musu dukiyarsu. Su ne malamai suke ce da su alkulliyatul khams. Faruwar waɗannan abubuwan ya taimaka ƙwarai wajen zubar da waɗannan abubuwa. Bayan da za a yi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mun addini namu shari'a ce wacce take kyakkyawar shari'a, shari'a ce wacce take mai ba da kwanciyar hankali da nutsuwa. A gina mutane akan tsoron Allah, a gina su akan girmama juna, a gina su akan mutunta juna, a gina su akan tsare daraja da rayukan al'umma gabaki ɗaya. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Allah ya ce mu'minai junansu da junansu suna masu taimakon juna ne, majibinta juna, sannan suna umarni ne da kyakkyawa. Addinin Musulunci yana umarni da kyakkyawan abu, yana hani akan munkari. Tashin hankali da rashin zaman lafiya, wannan wato wani abu ne wanda Musulunci bai zo da shi ba. Shi yasa addini ya hani akan at-ta'awun alal ismi wal udwan, taimakon juna akan sabon Allah da kuma zalunci. Sannan kuma wannan yana nuna mana ashe mu ɗin musulmi ya kamata a samu kyakkyawan misali daga ɓangaren mu ta hanyar mu'amalar mu da ainihin wato zamantakewar mu da junanmu. Abu na farko cikin matsalolin da muka fuskanta, ƙalubale, at-tahaddiyat, challenges da aka fuskanta a wannan jihohi namu. Na farko akwai qillatul amn wa intisharil khawf, ƙarancin zaman lafiya da kuma yaɗuwar tsoro a cikin zukatan mutane. Tabbas mutane sun shiga cikin firgici, tabbas mutane sun shiga cikin damuwa, sun shiga cikin tsoro, wanda wannan tashin hankali da rashin zaman lafiya ya kawo mana a wannan jihohi namu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo mana mafita, ya ainihin wato gyara mana. Shi yasa wajibi ne wannan al'umma ɗin ta sani cewa zaman lafiya shi fi komai muhimmanci. Zaman lafiya abu ne da ake roƙon Allah a tabbatar da shi, wani abu ne na wajibi, ba shawara ake bayarwa ba. Dole ne musulmi da waɗanda ba musulmi ba su zauna lafiya. Da zaman lafiya ne ake samun gina ƙasa, ake samun gina al'umma. Da zaman lafiya ne ake samun ci gaba. Da zaman lafiya ne al'umma take samun ɗaukaka a ko'ina. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya sanya zaman lafiya muhimmancinsa ya kai muhimmancin cin abinci a wajen ɗan adam. Kowa ya sani ba za mu taɓa rayuwa ba mu ci ba mu sha ba. Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Shi ya ciyar da mutane, ya raba su da yunwa. Idan yunwa ta zo ita ma tashin hankali ne. Wa amanahum min khawf, Allah ya amintar da mutane daga tsoro. Sai Allah ya ainihin wato gabatar da samun natsuwa da ainihin wato samun zaman lafiya akan kwanciyar hankali a wata aya ta Alƙur'ani: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misali a wannan aya, ya ce an yi al'umma wacce take kanat amina mutma'inna, shine muhallin shahid, tana zaman lafiya, mutma'inna, tana da kwanciyar hankali. Abinda nake nufi a nan, baka samun kwanciyar hankali ka ci ka sha ka hayayyafa, ka je kasuwa, ka je makaranta, ka je masallaci, ka yi mulki, ka yi duk abin da za ka yi idan baka da zaman lafiya. Shi yasa ya ce kanat amina, sai ce mutma'inna, fa qaddama al-amnu ala al-itminan. Allah ya gabatar da samun zaman lafiya akan kwanciyar hankali. Wannan ana nufin garin Makka ne. Amma fa kafarat bi an'amillah, ka duba Makka lokacin da suka kafirce wa ni'imomin da Allah madaukin sarki ya musu, fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Makka, garin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da kafaru bi an'amillah, suka kafirce da ni'imomin Allah. Ashe kafirce wa ni'imomin Allah dalili ne da yake kawo tashin hankali da rashin zaman lafiya. Allah ce fa adaqaha Allahu libasal khawfi wal ju', sai Allah ya sanya mata riga ta yunwa, ta tsoro. Kaga wannan shine diddul amn kenan.
Aka sa musu tsoro, sun yi zama na tsoro, sun yi zama na firgici, sun yi zama na tashin hankali. Saboda me? Da abin da suka kasance suna aikatawa. Ga yunwa, ga tsoro. Kaga wani abin duk ya same mu, ga yunwa, ga tsoro. Me ya ja wannan? Saboda alkufru bi an'umillah. So ya ku yan uwana, wajibi ne mutum dan adam ya miƙa wuya, ya yadda dangane da abin da Allah maɗaukin sarki ya kaddara masa, kuma ya koma ga Allah. Lokacin da fitina ta same ni, lokacin da tashin hankali ya same ni, babban magani shine mu koma ga Allah, mu gyara mu'amalanmu, mu kyautata zamantakewanmu, tausayi ya shiga cikin zukatanmu, mu ji ƙayin na ƙasa da mu, mu yi ilimi, mu taimaki addininmu, mu tsare al'adunmu masu kyau, masu mutunci. Kada mu bari mu zo a canja mana al'adunmu na ƙwarai. Kada mu bari tsiya ta zo ta shiga cikinmu, a canja mana tunani, a ɗora mu akan wani tsarin wanda yake ba shi ba ne ba. So ya ku yan uwana, ku sani cewa zaman lafiya da muka rasa ɗin nan ɗaya ne daga cikin manya-manyan ƙalubale da muke ainihin wato rasawa ko muke cikin damuwa. Muna fatan Allah ya warware mana. So ya ku yan uwana, ku sani amfani na duniya baya samuwa sai da zaman lafiya. Ban ce maka lahira ba, amfanin duniya, ka ci moriyar duniya, ka more mata, wallahi ba zai samu sai da zaman lafiya. Nawa ne waɗanda ba addini ne a gabansu ba, amma zaman bai, wato ba su iya samun zaman ba, suka bar wurin, saboda duniyar ma ba ta ciwuwa in babu zaman lafiya. To ballantana kuma addini, shi ma dole sai an samu wato zaman lafiya. Al'umma gabaki ɗaya sun yi ittifaki cewa lallai addinin Musulunci ya zo da tabbatar da zaman lafiya. Shi yasa ya kasance kullum masifa, tashin hankali, kafin a fada ciki, ɗan adam idan yana jin tsoron kada ya fada cikin tashin hankali, wannan jin tsoron kar ya fada cikin fitinar ita ma fitina ne. Yanzu lokacin da kake tunanin nan da shekara kaza za ka shiga bala'i, Allah kiyaye, za ka shiga tashin hankali, wannan zama da kake yi, tawakku'il musiba ɗin, musibatun akbaru minha, tunanin faruwar musiba ita ma wata musiba ne da ta ma fi faruwar musiba. Tsoron talauci shi ma talauci ne. Khawful faqri faqrun. Mutum ya zauna yana jin tsoron talauci, to shi kansa talauci ne wannan. So kaga ashe jin tsoro da firgici na kada in shiga cikin damuwa, shi ma duk din wani abu ne wanda yake kan wajjaci. Alqur'ani mai girma ya nuna mana cewa mumini na ƙwarai da ya bi Allah ma yana samun zaman lafiya ne duk da ya bi Allah idan da kwanciyar hankali. Wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya zaunar da shi a Makka, da shi da ainihin wato zuri'arsa, abu na farko a wannan gari na Makka, lokacin yana kwari, babu dogayen benayen nan, babu manya-manyan hotel ɗin nan, babu kaza, babu kaza. A lokacin da wannan Annabi Ibrahim ya zauna a Makka, babu wannan gine-gine, abin da ya fara roƙon Allah, Allah ya ba wa wannan wuri shine zaman lafiya. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Yace ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zama aminan, mai zaman lafiya. Shi yasa yanzu duk duniya ba inda ake zaman lafiya irin Makka da Madina, saboda addu'ar Annabi Ibrahim. Ku ga annabin Allah ya roƙi Allah ba shi zaman lafiya. Bayan garin ya kafu, Annabi Ismail ya zo ya hayayyafa da shi da zuri'arsa, wannan gari ya zama gari. Har yanzu Annabi Ibrahim bai daina ba, ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ba shi zaman lafiya. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya daɗa maimaitawa haka dai addu'ar da yake ta yana roƙon Allah kafin garin ya kafa, kuma bayan Allah ya kafa garin, ‘ya'yansa da zuri'arsa da sauran annaba abin da suke kenan. So ya ku yan uwana musulmi, mu sani cewa wannan wani abu ne wanda Musulunci ya goyi bayansa, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Daga cikin abubuwan da ke nuna mana larura ne a samu zaman lafiya shine ɗan adam ba zai taɓa samun yin addinin ba ma sai zaman lafiya. Sau nawa masallaci ya gagare ka saboda ba zaman lafiya? Masallacin Juma'a nawa aka rufe, ba a iya sallah a ciki ba saboda ba zaman lafiya? Tasarrufin rayuwa, je ka kasuwa, je ka gona, ji mu'amala, yi mu'amala, ba zai yi ba sai da zaman lafiya. Alaƙa ni da kai, in je aure, in je suna, in je zumunci, ba zai yi ba. Mutum nawa ne sai da ya shekara bai je unguwar ɗan uwansa ba saboda babu zaman lafiya? Mutum baya samun jin kwanciyar hankali da as-sa'adatul abadiyya, ya ji cewa yana cikin nutsuwa da zaman lafiya da kwanciyar hankali idan ana cikin ruɗu da tashin hankali. Allah kiyaye.
Abu na biyu cikin challenges, ko in ce ƙalubale da muke fuskanta, akwai wato koma bayan ilimi. Da yawa an gabatar da maganganu a wannan guri, ilimi ya mutu a jihar Borno da Yobe. An saka wuƙa an yanka shi. Muna fatan Allah ya farfaɗo da shi, ya tashe shi. An yi lokacin da jihar Borno da Yobe a Najeriya, a ƙasar Afirka gaba ɗaya, gaba take wajen ilimi na addini. Dama na addini kar kai magana, hatta na zamanin shi kansa Borno da Yobe suna gaba. Amma cikin ƙalubalen da muke fuskanta a yau shine ilimi ya yi baya, ba don wani abu ba, saboda wato matsaloli da yawa da aka samu. Masallatai, makarantu nawa aka bubbuge, nawa aka rufe, yara nawa suka daina zuwa makaranta, ‘ya'ya nawa suka haƙura da takardar makaranta, masallatai nawa aka hana, aka rushe su, wurare na ilimi nawa aka rasa, ɗaliban ilimi waɗanda suke yau nan da shekara 10 ko 20 za su zama al'umma a waɗannan jihohi nawa ne suka mutu, mahaddata Alƙur'ani bila adadin wanda aka rasa rayuwarsu a wannan jihohi gabaki ɗaya. Halƙoƙi na ilimi kam adadu allati umitat, halka ta ilimi, wurin karantarwa nawa nawa ne aka kashe su wanda babu su gabaki ɗaya, duk saboda wannan tashin hankali da zaman lafiya da rashin zaman lafiya. Kowa ya sani ilimi shine gaba. Da ilimi ne za ka samu ɗaukaka, almanzila bainal khalq, samun ɗaukaka a tsakanin al'umma. Da ilimi ne za ka samu al'izzul lazi, wato ka samu ɗaukaka wanda kuɗinka ba zai baka ba. Yau da gobe ba za ka samu wannan ba in ba da ilimi ba. Da ilimi ne ɗan adam yake samun kwarjini da girma da matsayi kamar basarake. Shi ba rawani ba, shi ba sarauta aka bashi ba, amma saboda karatu da ilimin da Allah ya bashi, ko na zamani ko na addini, sai ga yana samun girma da matsayi a cikin al'ummarsa kamar basarake. Da ilimi ne za ka samu wadatar da kafi mai kuɗi, wato matsayin da ka samu a cikin al'umma kafi wanda yake da miliyoyin kuɗi. Kana matsayin talaka miskini wanda idan harka ake yi ta kuɗi baka isa ka zo ka tsaya kai magana ba, amma ilimi zai baka wannan matsayi. Da ilimi ne za ka samu wato ɗaukaka ba tare da danginka sun taimake ba, ko danginka ba su agaza ma ba, wallahi za ka samu ala min ghairi ashira, ɗaukaka ko da ba 'yan uwanka ba ne, sai ga ba dangin jini, ba da zamantakewa na gari, amma ana girmama ka, ana mutunta ka. Yau gaba ɗaya wannan abubuwan Borno da Yobe suna cikin halin da su ‘ya'yansu sun rasa waɗannan, sai abin da Allah ya bar mana ɗan wanda bai kai ya kawo ba. Ashe wannan ƙalubale ne, ya kamata mu yi tunani amfanin wannan lacca saboda samari matasa wanda Allah zai ba ku nisan kwana shekara 30, 40, 50 masu zuwa, yaya za ku gyara waɗannan matsaloli? Challenge ya fi kafuwa akan ku matasa, jagorori, sarakuna, shugabanni na siyasa. Wani irin gudunmuwa za ku ba wa matasan nan ku tallafa su don a dawo da wancan abin da ya zube? Jahilci yana daga cikin matsalolin da muke fuskanta. Jahilci ya game ƙauyukanmu saboda babu makarantu, babu na zamanin, babu na addinin, babu malaman da za su karantar da su ɗin. Kowa ya shiga halin kakanikayi, kowa ya gudu ya tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, yana magana akan illar jahilci, ya ce: faqad yu'ta ar-rajulu al-iman fayadhillu, wa qad yu'ta al-Qur'an fayadhillu, wa qad yu'ta al-iman wal-Qur'an fayadhillu, ولكن إذا أعطي الإيمان والقرآن والعلم فلا يضر أبدا، فلا يضل أبدا. Don Allah ku ji wannan magana mai ɗaukan hankali. Idan baka nutsu ba sai ka ce anya ba matsala a cikin wannan magana ta Ibn Taymiyyah. Yace zai iya yiwa rayuwa yau da gobe a baka Alqur'ani, ka haddace Alqur'ani, kana ganin ka haddace Qur'ani yana kanka izu 60, amma wallahi wata guguwa za ta iya zuwa ta ɗebe ka ka ɓata. Zai iya yiwa a baka imani, a baka Qur'anin, ga imani ga Qur'ani, su biyu ka samu, amma baka da ilimi. Ku gane, zai iya yiwuwa ka samu imanin, ka samu Qur'ani, amma akwai wasu ilimuka masu muhimmanci da suke da alaƙa da rayuwa da addini din, idan baka same su ba, ya ce fa yadhillu, zai iya yiwuwa ka ɓata. Yace walakin idza utiya al-iman wal qur'an wal ilma, idan aka baka imani, aka baka Qur'ani, aka baka ilimi, ya ce fala yadhillu abada, to ba za ka tabbata ba har abada, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyya. Kaga wannan yana nuna mana ashe wajibi ne kwanmu da kwarkwatanmu, manyanmu da ƙanananmu da na tsakiyarmu, da sarakunanmu da masu mulkinmu na siyasa da masu mulkinmu jami'an tsaro, dukkanmu mu yi ƙoƙari wajen Taimakon ilimi, wallahi hasara ne, ba ƙaramar hasara ba, rashin ilimi a waɗannan jihohi. Abu na uku, akwai matsala ta samun ci baya na harkar kasuwanci da noma. Kasuwanci ya yi ƙasa. Da ba za ka iya irga ka ƙididdige adadin motoci da suke tahowa daga nan gabar su shiga Kano su je ina ne su ɗebo kaya ba. Tirela tirela, bus bus waɗanda ake cika kaya. Nan Borno markazi ne na kasuwanci. Kamaru da Chadi da sauran garurruka gaba ɗaya suna shigowa nan jihar Borno su sayi kaya su tafi su je su kai ƙasashen nan. Ka duba ba, ƙasa guda Kamaru, ƙasa guda Chadi, amma tana amfanuwa da kasuwanci da noman Borno. Amma yau al'amarin ya zama hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nawa nawa motocin Kamaru sun cika Kano, nawa nawa motocin Chadi sun cika Kano, saboda ba za su iya zuwa wannan kewayen ba, saboda challenge da kuma ƙalubale da yake fuskantar mu na rashin zaman lafiya. Yau idan mun lura, da yawa daga cikin manoma, mutum dubu nawa, ɗari nawa, waɗanda ba su isa su fuskanci gonakinsu su yi noma ba, masu shuka tumatir. Zai yi wahala ka sa wani abu a jikinka yau ka fita ba made in China. Zai yi wahala ka zo kai program akan wasu abubuwa babu made in China. Duba ƙasar kaza, duba ƙasar kaza. Kasuwanci yana daga cikin abin da yake tanmiyar bashariya, ya ciyar da ɗan adam gaba. To yau kasuwanci ya kwanta. Samari matasa, yaya za ku yi ku dawo da kasuwanci da aka rasa a wannan jiha mai albarka? Bayan wannan, abu na biyar shine, daga cikin matsaloli da muke fuskanta akwai matsalar ta samuwar marayu da 'ya'yan tsintuwa. Biduni ma'wa wala malja. Marayu, haddith wala haraj. Marayu, yi magana, iyayen magana ka ba a san iyayen adadinsu ba. 'Ya'yan tsintuwa wanda bai san ina ubansa yake ba, bai san ina mahaifiyarsa take ba, bai san ina danginsa yake ba, bai san ko ina ba, bai san kowa ba. A karon farko ya zama ɗan gudun hijira, a karo na biyu ya zama maraya, a karo na uku ya zama ɗan tsintuwa. Muna da su birjik. Kaga mutum ɗaya a gidansa a nan cikin garin Maiduguri, wallahi yana da mutane sun fi 100 da ya kamata ya ɗauki nauyinsu cikin dangi da 'yan uwansu ke cikin ƙauyuka, amma ba zai iya ba. Dole sai dai ya zaɓi mutum uku, huɗu, biyar ya ajiye. Sauran ina za a sa su? Wa zai taimake su? Wa zai tallafa musu? Mu ne za mu taimaka musu, mu ne za mu tallafa musu, mu ne za mu yi, kuma Allah zai taimake mu. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa maraici yana daga cikin illoli wanda za su iya kassara ɗan adam, amma maraici yana da matsayi a addinin Musulunci. Maraici, saboda matsayinsa Allah ya sanya manzon Allah kansa maraya ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ya mai shi maraya dan a nuna maka maraya ba abun gudu ba ne. Dan mutum an kashe ubansa ko an kashe mahaifiyarsa ko an kashe iyayensa, ba abu ne da zaka kyamace shi ba, ba abu ne da zaka ainihin wato guje shi ba. Manzo Allah ya ce: "Ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna." Da ni da mai ɗaukan nauyin maraya kamar haka ne a gidan aljanna. Yayi nuni da ku duba tsakanin wannan yatsan manuniya da kuma wannan ta tsakiya, a haɗe muke, bambancin sa kaɗan ne. Ashe akwai ana bin mu bashin mu taimaka wa waɗannan marayu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai tausayi ƙwarai da gaske, ya kuma buga misali akan taimakon marayu, ya ce da kuma mata da mazajensu aka kakkashe su ko suka mutu. الساعي على الأرملة والمساكين كالمجاهد في سبيل الله وكالذي يصوم النهار ويقوم الليل. An ruwaito cewa Abdullahi dan Umar ibn al-Khattab baya cin abinci face sai ya kira maraya ya zauna da shi sun ci abinci. Dan Allah, maraya nawa ka ɗauka? Dan Allah, maraya nawa ka taimakawa? Za ka iya taimakon mutum ɗaya, mutum biyu, guda nawa ka iya taimakawa a cikin waɗannan bayan Allah da suke rayuwa a rana, suke rayuwa a cikin tashin hankali? Ƙishirwa tana kashe su, yunwa tana halakar da su, ba su da rigar da za su saka, ba su da hular da za su saka, ba su da garin da za su zauna, illa su je su zauna a gindin bishiya, su zo su bi layi mutum ɗari nawa suna neman a ba su ɗan abin da za su je ba a baki. In an ba su sun cinye yau, gobe ina za su ci? Lallai abin da zai taimaka mana maganin wannan matsaloli shine a taimaka malamai su rinka karantarwa, limamai su rinka wa'azzuka da hudubobi na Juma'a akan takaffulil yatama, takaffulil aitam, taimakawa marayu da ɗaukar nauyin karatunsu. Hukuma, masu sarauta, a taimaka waɗannan marayu, kada mu manta da su. Wallahi tallahi su ne 'ya'yan Borno jibi, gobe, gata. Waɗannan ƙananan yaran da kuke gani suna yawo ba riga, suna yawo a bakin titi a danja, suna neman sadakar ruwan da za su sha, suna neman rigar da za su sha. Ko kun ƙi ko kun so, nan da shekara 20, 30, 40, Waɗannan yaran 'yan ƙauyukan dai su ne za su zamanto su ne 'yan siyasar garin, su ne malaman garin, su ne ma 'yan kasuwar garin, su ne kaza. Mu taimake su, kada in sun girma su zo su ce mun zalunce su, ba mu taimaka musu ba, ba mu gina musu makarantu ba, ba mu ainihin agaza musu ba. Kada su zo su la'ance mu bayan mun bar duniya. Wajibi ne al'umma, dole ne, kuma harka ce ta tuwo na maina niyya ne. Karka ce za ka zuba ido kullum kana jiran sai wani ya kawo ma taimako daga jiha kaza ko wani ya kawo ma taimako daga ƙasa kaza. A'a, mu ma mu yi namu ƙoƙarin bayan wanda muke, mu daɗa ninkawa, a yi ta karantar da mutane, a nuna musu 'ya'yanmu ne, wallahi ba za mu jefar da su. Inda ba dan namu ba ne, me yasa ba su gudu suka tafi wasu jihohi ba? Me yasa ba su tafi wasu jihohi ba? Suna nan muna tare da saboda a nan a kashe su a nan, su rayu a nan, su sha zafin rana a nan, ƙishirwa ta kashe su a nan, muna tare da su. Ba daidai ba ne ni ina zaune a gari a birni, ina saka riguna masu tsada, ina gina manya-manyan gidaje, ina harka ta kasuwanci mai ƙarfi, amma ba na tunani ya zan taimaka wa waɗannan bayan Allah. A gina musu makarantu, a ɗora su akan ayyuka na hukuma in sun girma sun kai matsayi. Ku ba su ilimi ta yadda za ku sa su a cikin al'amuran ku gabaki ɗaya, hatta al'amura na gwamnati, hatta al'amura na karantarwa na malamai, duk a sa su. Abu na shida, an samu ƙaruwar talauci da yunwa, kamar yadda na fara yin bayani. Yunwa dai kar ka yi magana. Wani ba Allah yake cewa yau ai na cikin garin ma yana cikin yunwa, ballantana wanda yake waje. Saboda ƙarancin shigo da kayayyaki na kasuwanci, jari ya karye, albashin babu shi, in an same shi bayi da yawa, in ma yana da yawan bayi da albarka. Wannan alhurubul wan niza'at, an-niza'at, wannan yaƙuƙuka da jayayya da tashin hankali a waɗannan wurare. Yaya za mu yi? Sai mu yi tunanin yaya za mu rayu, mu taimaki al'ummarmu, mu kori yunwan nan, mu kori talaucin nan. Rayuwar waɗannan yara matasa, mazansu da matansu, ma'al faqri wal ju'i shadid, a cikin talauci.